أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba kawo muku mugayen aƙidun Tijjaniya tare da bayyana muku cewa ba hanya ce ta musulunci ba, bid'o'i ne da shirka da aka ƙago don a raba mutane da haƙiƙanin addinin musulunci da sunan san shehu ko sunan karama ko sunan san waliyai. Inda muka ce muku a cikin darasinmu da suka gabata cewa Ahmad Tijjani ya yi da'awar cewa yana karɓar addini kai tsaye daga manzon Allah, yana karɓar zikiri, yana karɓar falala daga annabi. Inda muka ce me yasa annabi bai bayyana wa sahabbai ba, in ma bayan yana raye ko kuwa bayan mutuwarsa bai bayyana wa Ahlul Baiti ba har sai kan Ahmad Tijjani, saboda suna cewa shi dan baiwa ne, yana da wani matsayi, yana da wata miza da Allah ya bashi hakan, wanda hakan ƙarya ne a cikin ƙarya ne da nassin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za mu ƙyale abin da Allah ya sauka mana na Alƙur'ani, mu ƙyale sunna saboda abin da wani ya zo ya ce ya gani a mafarki ko ko ya haɗu da manzon Allah a fili ya bashi, to da sai an waye gari wani ya ce ya gamu da manzon Allah ya ce an soke sallah ta zama mansukhiya, kaga kuwa ba zai yiwu ba. Da haka Tijaniya wani addini ne na biyu da aka ƙago don a raba mutane da hakikanin addinin musulunci. To kamar kullum yau ma ga wata magana da wani daga cikin mabiya Ibrahim Inyas ya faɗa cewa wai la ilaha illallah, cewa wai Inyas ya riga Allah samuwa. Wai ma tsakanin Ibrahim Inyas da Allah ana yin arereniya ne, ta yanda Inyas yake yin wani abun wani lokacin Allah sai ya ban masa ya gudanar da duniya, shi ma kuma daga baya sai Inyas ya bawa Allah, haka dai suke canjejeniya. Ku saurari magana wannan kafiri zindiki abin da ya furta, kuma duk a cikin littattafansu suke gani.
In baya nan yana wani guri za ka.
Oh, wato shi dama can ba
Allah Ubangiji ya kyauta.
Da can ma yana nan tun kafin, a'a, shi kafin duniyan ma Shehu Ibrahim yana nan.
Allah ne halicce shi ba. Subhanallah.
Ka fahimta? Shine baɗini zahiri, da ɗin ɓoye yake ne.
Shi
Shehu Ibrahim yanzu kuma a bayyane yake. Shi yasa kowa ma ya san shi, amma da sai mutanensa suka san shi.
subhanallah.
Ko ku iya gani ba a haife shi ba, ba haka ba ne.
Ashe babba ne.
Daɗin a dama can akwai shi, ka fahimta? Ba in bayyanuwa yi, yanzu ya bayyana don munkirai masu san shi. Banda Shehu Ibrahima.
Kenan dai shi ba Allah ne halicce shi ba.
Eh?
Shi ba Allah ne halicce shi ba.
Musaye suke da Allah a girma. Ka fahimta?
To.
Amma ni iya gwargwadon sani na, ka ga wanda ya san shi sosai ya fi ni saninsa. Daga Bauchi ya buga masa ya ce masa ya fi Allah.
Oh, shi ya mafi.
Kowa gwargwadon sanin, kowa mu din ma na
Shi wannan ƙaramin kafiri ne.
kowa a'a, gwargwadon iya fahimtarsa.
Kaji ko ya ce wata rana Shehu Ibrahim ya fi Allah wata rana Allah.
Ni iya gwargwadon sani na.
Suna musanye.
Suna musayar girma.
To ai ni iya gwargwadon wancan kuma.
Shi kuma wancan ya ce shi ɗin ƙarami ne bai sani ba ne ba. Ya ce Allah ma ya sallama wa Shehu Ibrahim.
Okay. Yanzu dai kenan gaba ɗaya under control ɗin shi abin muke.
Under control ɗin Shehu Ibrahim ba.
Ko kuma su suke kai don muka a under Allah muke.
A mu na Allah muke.
A'a, ai kuɗin munkirai ne. Mu munkiri mu muna kallonsa bai gane ba ne.
Ko?
Kamar da yadda kake kallon jahili.
Yanzu dai ku za a sa aljihu kenan ranar gobe kiyama shiga aljanna da ku.
Ko waye baya so.
Su ai ba ruwansu da aljanna.
Eh?
Ko waye baya so, inda ka riƙe Shehu Ibrahima. Ko waye baya so sai ka shiga aljanna.
To ai aljan bai kai mutum ba.
Eh?
Aljan bai kai mutum ba.
Ko waye baya so, ko waye ma baya so.
Ko waye baya so. Wai su ba sa, wai su koma waye baya.
Ko meye baya so za ka shiga aljanna.
Ko an yadda ko ba a yadda ba za su shiga aljanna.
Ko ba a yadda ba, kai mai bayarwa ne ba.
Sai kun shiga aljanna. O yanzu kai za ka yi ba da wani ma kai ma.
Ƙwarai ko. In dai kana tare ka bar komai, ka bar sallah, ka bar azumi, ka bar komai, ka riƙe Shehu Ibrahima, ka kuɓuta. Duk sallanka a banza, farin jini kake so ka sha Yusufu a banza kake. In dai ba ka riƙe, in dai baka tare da Shehu Ibrahima, farin jinin ba za ka same shi ba.
To.
Siyasa aka zaɓe ka sai ka faɗi.
To a ku a banza kuke yin sallah to. Tunda ko ba ku ba za ku shiga aljanna. Mu kuma na ta don mu samu aljanna.
To ai abin da za muke yi saboda munkirai.
To ai su ba sa sallah. Su anna ne, anna ne, ai anna ne.
Ai munkirai ne. Shi munkiri ba bai san baɗini ba. Idan ba ma sallah sai ku ɗauke mu a wata manufa, saboda ku Allah baya ƙwaƙwalwan ku a kulle take, haka Allah yi.
To amma ku in tambaye ku, yanzu kai dai ku kuna yin sallah ne kawai saboda nishaɗi amma ba don ba neman aljanna ba.
Allah ba nishaɗi ba. Ba ka to ai aljanna mun same ta.
O ku kuma same ta.
Ku ne kuke da kokonto.
To.
Su ai su suke ba da aljanna kuma ko ana so ko ba a so ko Allah baya so sai sun shiga aljanna.
Aljanna mun same ta ga wai duba mutumin da ka riƙe Shehu Ibrahim kuma kai har ma kana kokonton aljanna.
To ni dai na san cewa mutanen da irin su Da sahabbe. Yanzu misali irin sahabbe da tabi'ai.
Wana magana Sheku Ibrahim ka kawo sahabi.
Wayannan ba.
Waya kai ma sahabi kuma.
To ai ka ban ni ma ne bayani. Wayannan su Imamu Malik da Abu Hanifa da su Ahmadu bin Hanbal, dukansu mutane ne wanda muke tsammanta musu insha Allah suna aljanna.
Wai ke Maliki don Allah.
Yanzu kuma lokacin ba a haifi Ibrahim kai Ibrahim To da ba a haife shi ba lokacin, waye musu dalilin shiga aljanna?
A naka fahimta ne. Na ce fahimtan ka ne nuna ma haka.
To yanzu tsaya.
To ai su ba haihuwar shi aka yi ba su.
Shi fahimta iya fahimtan ka kai munkiri ne ai.
Baka ji sun mai waƙa ba sun ce lam yalid wa lam yulad.
Ka fahimta? Shi fa kai ana gaya maka musaye yake da Ubangiji. Kuma kana maganan haifuwa.
Subhanallahi.
Yawwa, to abin da ya kamata ka ce.
Eh dama
Kai ba kai na gaya maka kwakwalwanka tosheshe ne.
Ai shi wannan ba a magana ai su wayannan.
subhanallahi.
Kuma wallahi duk inda suke fa
Kai ke maganan wani sahabi kuma.
Wai da gaske suke tsakaninsu da Allah ko?
Allah haka fa suke. Allah na rantsa da Allah da gaske suke.
Na rantse da Allah haka yake. Wallahi maganan haka take. Eh, duk mutumin da ya gusa a wannan ya kafurta. Ko din munkirai ne.
Wai wane ne an bi shi za a shiga aljanna kace?
Sheku Ibrahima radiyallahu anhu.
To yanzu kai ka ce wallahi tallahi in mutum bai bi Shehu Usman ba zai shiga aljanna ba.
Wallahi tallahi in baka bi shi ba, in an ganka aljanna Fir'auna ma za ka ci aljanna.
To ni na tabbata da Allah baka bi manzon Allah ba za ka shiga aljanna ba.
Ka in dai ka kafirce ka kafirce masa.
Wannan shine abin da wannan kafiri ya furta kamar yadda kuke ji an hira da shi. Wannan ita ce tafiyar Tijjaniya. Abin da muke cewa shine a kullum akwai kokowa tsakanin hakikanin mabiya Ibrahim Inyas wanda suke cewa su ne 'yan hakika Ibrahimiya da 'yan Tijjaniya zalla waɗanda ba sa tare da wannan kwabar. Ba su yadda a ce Inyas Allah ba ne, ba su yadda kuma a yi irin waɗannan maganganu na kafirci ba. To kuskuren waɗannan shine tare da suna kan daidai akan ra'ayinsu ga hakan. Shine dan me ba za su barranta daga Ibrahim Inyas ba bayan ta tabbata shi ɗora mabiyansa akan wancan? A littafinsa Kashiful Ilbas da sauran littattafansa irin su Dawawinu Sit da irin su Jawahirur Rasail da irin su Ruhul Adab da tafsirinsa da sauransu, ya yi maganganu waɗanda suke bayyana cewa ya yi ridda ya bi addinin Allah. Dan me har yanzu 'yan Tijjaniya suke cewa suna tare da shi? Me zai sa ba za su rabu da wannan tafiya ba? Wace riba mutum zai samu a rayuwarsa ta dalilin jingina kansa da Tijjaniya? Wani abu zai samu in ya ce shi mutum shi ba Tijjani ne sama da abin da zai samu in ya ce shi musulmi ne? Me zai hana ku ƙyale Tijjaniya, ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe sunna? Allah fa bai saukar da Tijjaniya daga sama ba, annabi bai koyar da ita ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba. In zikiri kuke so ku koma ku yi irin wanda manzon Allah ya baiwa sahabbai mana. Me ku ya ruɗe ku? Tare da cewa mun riga mun muku bayani cewa duk abin da Tijjani zai ce annabi ya bashi na zikiri yana da falala, ƙarya yake wa manzon Allah, ƙarya yake wa manzon Allah. Bashi da hujja a Qur'ani ko a sunna ko da hadisi wanda yake mai rauni wanda zai riko da shi, bashi da shi. Ƙarya ce kawai zallata. In addini kuke so zalla, ku koma ku koyi da abin da magabata na ƙwarai suke akai, abin da manzon Allah da sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, su Imamu Malik, su Shafi'i, su Ahmad, su Abu Hanifa suka yi, za ku shiga aljanna. Amma dan kun yi riko da Tijjani kun yi aikin banza, kun yi aikin banza, kuna wahalar da kanku ne. Manzon Allah kadai za ku riƙe ku tsira. Da haka ba sai ka ce kai dan Tijjaniya ba ne za ka shiga aljanna, ba sai ka ce kai ba Tijjani ba ne sannan za ka yi zikiri. Za ka yi zikiri in ka karanta Qur'ani, ka karanta sunna, ka ga yadda manzon Allah ya nasa. Na yi imani irin wanda manzon Allah ya fi falala, kuma a sifar da annabi wannan ya fi falala. Ina roƙon Allah ya shirye da ku, ku gane gaskiya, ku gane waɗannan mutanen mayaudara ne. Wassalamu alaikum.